A matsayina na shugaban partin a tattara kuɗin jama'a a wuce, ina kira da al'umman ƙasar Nijar maza da mata da ku fito ƙwanku da ƙwarƙwata mu nuna goyon bayanmu ga tsohon shugaban ƙasa domin a sake shi. Wannan taken da za mu fara yi shine kamar haka: da dare ku ringa tashi kuna buga tukane da kwanoni kamar haka, sai Bazoum, a saki Bazoum. Na biyu, ku ringa yin yajin numfashi kamar haka. Sai Bazoum.
Sai Bazoum. Sai Bazoum. Sai Bazoum. Sai Bazoum. A sakan muna Bazoum.
Sai Bazoum. A sakan muna Bazoum. Yara sun hana mutum ya yi bacci. Kai ku don ubanku miye haka? Ba ku ci abinci ne ba? Kuna ta dukan kwanoni. Hajiya Le Boutique Hijab, kina ina? Zo, yaran nan ba su ci abinci ba, kin basu da yunwa. Me ya faru ne haka?
Sai Bazoum.
Dan uwanku zai mutuwa kuna ta faman kallon shi, ba ku ba shi kalman shahada.
A'a Alhaji, ba mutuwa ne za shi ba. Ba mutuwa ne za shi ba Alhaji. Sabuwar siyasa ce ta fito muna a Nijar ta 'yan tarayya.
Mai gida, ka kwantar da hankalinka, wallahi yaranka ba sa jin yunwa. Tsabagen iskanci ne da raina mutane. Wai wani ɗan siyasa ne da kujera ta kauce mishi ya zo yana ma mutane wannan sabon salon, yana so ya haukata mana yara, ya kashe mana 'ya'ya. Wai su ringa shaƙe numfashi kuma su ringa ɗaukan tukane suna bugu da dare, sai ka ce wasu mabarata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 'Yan siyasan mu na Nijar, mu dai Allah ya shirya mana ku. Ku iya dole dole sai kun haukata mana al'umma. Idan kun sa mutane cikin wata matsala, sai kun zo kun sa mutane cikin wata matsala. Yanzu hauka ce za ku ƙirƙiro ma mutane don ku rasa kujerunku, ku rasa abin yi, ku zo ku addabi mutane. Allah ya shirya ku wallahi.